Akwai wata kwanciya da ake kira wai ita kwanciyar gefe ɗaya. Ya ke uwar gida, ya kai mai gida, a lokacin da za a yi wannan kwanciya, wato wai ita kwanciyar gefe ɗaya, ana buƙatar ku dinga caccanja style ɗin kwanciya, ba wai kwanciya guda ɗaya ba. Canja kwanciya yana da ma'ana, yana da fa'idoji sosai domin yana ƙara jin daɗin jima'i. Amma ba zai yiwu a ce ku dinga kwanciya kullum ƙwaya ɗaya, kullum ƙwaya ɗaya ba. A'a uwar gida, ya kamata ko shi mai gida bai nuna yana so ba, ke ki nuna kina so domin zai ƙara miki danƙon son da mai gida zai miki. Ya ke uwar gida, a lokacin da mai gida ya zo zai kwanta da ke, wato zai sadu da ke, sai ki kwanta, shi zai kwanta, in kika kwanta sai ki kaikaice ta ɓari ɗaya, shi ma sai ki ɗaga ƙafarki guda ɗaya, shi ma sai ya shiga tsakaninki, ya ɗan ɗaga ƙafar shi guda ɗaya. To a wannan lokacin sai ku samu sai a ɗan sa azzakari ya ɗan dinga shiga da shi yana fita da shi. Wannan kwanciya ita ake kira kwanciyar gefe ɗaya. Kar ku manta muna koyar da wannan darasi namu ne akan masu aure.